Ƙungiyar malaman jami'o'i reshen jihar Lagos ta ce ƙungiyar na iya shiga yajin aiki idan har gwamnati ta ƙi amsa buƙatunta bayan da zanga-zangar da aka yi a faɗin ƙasar nan. Makonni kaɗan kenan da ƙungiyoyin ASUU suka fara gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar nan. Sun kuma rubuta buɗaɗɗiyar wasiƙa da gwamnatin tarayya domin neman a aiwatar da yarjejeniyar da gwamnatin ta yi da ƙungiyar mambobin ƙungiyar ASUU, UNILAG da ɗalibai. A ranar Alhamis sun yi zanga-zanga na nuna rashin amincewa da buƙatun ƙungiyar tare da gwamnatin tarayya ke yi. A nan kuma, hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta JAMB ta bankaɗo ɗalibai 30,000 da suka kammala karatun bogi wanda ba su taɓa taka ƙafa a aji don ɗaukan karatu ba. Hukumar ta kuma yi Allah wadai da yadda wasu makarantu ke bayar da gurbin karatu ba bisa ƙa'ida ba, wanda a cewar ta hakan na ci gaba da zama abin kunya ga ƙasar nan. Shugaban hukumar, Farfesa Segun Oloyede, ne ya sanar da hakan ga shugabannin kwamitin kula da jami'o'i, kamar rahoton da hukumar ya tabbatar. A watan Disamba 2023, kwamitin Majalisar Wakilai mai kula da ilimin bai ɗaya ya umarci hukumar JAMB da ta gabatar da jerin sunayen manyan makarantun da suka gudanar da jarabawar shiga jami'a ba bisa ƙa'ida ba. A baya dai hukumar jarabawa ta gargaɗi ɗalibai da su guji karɓar gurbin karatu ko shaidar kammala karatu daga irin waɗannan jami'o'in da ke bayar da shaida ba tare da cikakken halartar karatu ba. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya umarci al'umma da su soma duban watan Muharram na sabon shekarar Musulunci ta 1446 bayan hijira daga yau Juma'a 5 ga watan Yuli 2024. A madadin Sarkin Musulmi, Wazirin Sokoto kuma shugaban kwamitin bayar da shawara kan harkokin addini a masarautar Sarkin Musulmi, Farfesa Sambo Wali Junaidu ne fitar da sanarwar. Farfesa Sambo ya ce duk wanda ya samu ganin watan ya sanar da majalisar Sarkin Musulmi ko wani uban ƙasa ko hakimi domin sanar da al'umma. Watan Muharram shine watan farko a tsarin watanni 12 na shekarar Musulunci. Idan an ga watan Asabar 6 ga watan Yulin 2024, zai kasance ranar farko a shekarar 1446 Hijiriya. Shugaban hukumar kwastam na yankin Ogun, James Ojo, ya gana da Alake kuma babban basarake Igbaland, Oba Adedotun Gbadebo, da shugabannin hukumomin tsaro a jihar Ogun a wani yunƙuri na yaƙi da fasa ƙwauri a jihar. Ojo ya fara aiki ne a hedikwatar rundunar da ke Idiroko a watan Afrilu, inda ya maye gurbin Kwanturola Ahmadu Shu'aibu. Kwanturolan yankin ya ce ya kai ziyara ga Alake da sauran hukumomin tsaro a jihar ne da nufin samar da haɗin kai da haɗin gwiwa mai ɗorewa don bunƙasa tattalin arziki da tsaro a kan iyakokin Najeriya, Jamhuriyar Benin ta hanyar musayar bayanan sirri da haɗin gwiwar yaƙi da fasa ƙwauri. A ziyarar da ya kai fadar Alake da ke Abeokuta, Ojo ya gana da Alake da sauran sarakunan gargajiya na jihar. Ya nuna matuƙar jin daɗinsa bisa goyon bayan da masarautar ke bashi, ya kuma jaddada muhimmiyar rawar da sarakunan gargajiya ke takawa wajen wanzar da zaman lafiya tsakanin al'ummominsu. Ojo ya bayyana muhimmancin yin amfani da tasirin shugabannin gargajiya wajen samar da fahimtar juna don inganta tsaron kan iyaka da yaƙi da ayyukan fasa ƙwauri yadda ya kamata.